Wace irin masifa ce dan Allah da Annabi?
In ban da kaddara, ni ma matarka wai sai ka ringa min sanda?
Ke kin kasa ganewa, ba wai san da nake miki ba, ba wai dan ke nake abin nan ba. Ina yin sammakon nan ne saboda kin san halin da muke ciki. Tsakani da Allah, magana matan nan mai gidan hayan nan, yanzu idan ta zo ta riske ni a cikin gidan nan yake tunani, shi yasa nake sammako in fita in fita in bari. Ke kuma sai ki tuzo da mutane da bukatu.
Wallahi duk abin da nake so shi zaka min a cikin gidan nan.
Yawwa. Allah ya sa ina da makulli na. Ba sai na tsaya buga gida ba, ni da gidana ba zan tsaya sai na kwankwasa an zo an buɗe mun ba. To idan junan ka sammako, ka gani nan a tafa na kwana. Wai kai tsakani da Allah me yasa baka ganewa ne? Wai kawai irin mara fahimta ne? Wannan ai tsaba tsantsar rashin mutunci ne. A dinga magana da kai baka cikawa? Wai ka san yadda aka yi na nemi kuɗi na gina gidana? Ka san irin ranar da na sha da irin ruwan da ya dake da irin sanyin da na sha? Baka sani ba, kawai gida ka gani a dire ikantu ka kuma zo ka shiga, kuma shikenan dan abin da zaka bayar shine yake nema ya rufe maka idanu ko? To ba zan lamunci wannan abun ba.
Hajiya Baturiya, ba haka ba ne. Matsala aka samu. Dan Allah Hajiya Baturiya, ki daga min kafa. Matsalar da aka dan samu, kin san mu yan kwangila ne. To yan kuɗaɗen mu mun yi aiki ba a biya mu ba. To shi sa kika ga muna ta wannan aje a dawo aje a dawo din. Kuma insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci ina sa rai za a biya kuɗin nan in zo in baki. Dan mu ba abun mamaki ba ne ki ji an biya mu yau ko a biya mu gobe, nan da kwana 2 kwana 3 za a iya biya mu, nan da wata 2 za a iya biya mu, nan da wata 3, nan da wata 4 za a iya cewa da an biya mu kuɗaɗen nan.
Kaga dakata, wani irin kankanin lokaci? Ka ce mun babban lokaci. Kankanin lokaci so nawa ake ɗaukar lokacin nan? An yi alkawari na ɗaya, na biyu, na uku, yanzu kuma ka ce mun kankanin lokaci. Ai babban lokaci. Saboda haka ni ba zan lamunci wannan al'amarin naka ba. Wai sanda ma aka zauna aka rubuta takardar da zaka shigo cikin gidan nan, an sa maganar kaddara a ciki? Ka gaya mun cewa ga irin harkokinka kuɗi ba sa zuwa akan kari? To ni ba ruwana da lokaci bai yi ba. Kawai abin da na sani lokaci na yi, ni ina da tabbaci za a biya ni kuɗin gidana.
Hajiya Baturiya, in kika yi haƙuri cikin abin nan ba wani abin damuwa ba ne Hajiya Baturiya, tunda da na iya bayarwa. Hajiya Baturiya, in kika tuna da yanda na yi ƙoƙari a bayan, Hajiya Baturiya, yanzu ma ai zan iya ƙara ƙoƙari.
Ka ga dan Allah dakata, ka bare rarraran ka dinga jera zance, ka dinga jera magana, kullum haka kake min. Da ina zuwa ma ka miƙo min ba za a zauna wannan ɓata lokacin ba, tun na juya na yi tafiya ta.
Baturiya, ba haka ba ne. Ki gane abin da nake nufi da ke. A kaddara zuwa wa mutum take bai san da abin ba. To in abu ya zo haka ya za a yi sai haƙuri.
Dan Allah suna na ya fita daga bakinka, Hajiya Baturiya, Hajiya Baturiya, in ka ƙara ce Baturiyar nan sai rai ya ɓaci ka.
To Hajiya Baka, in Allah ya
Eh lalle ka ce mu jazare da ni da kai.
Ba haka ba ne Hajiya, abin ga. Za a so nake in samu in biya ki nima in Allah ya da in huta. Ai ina jin daɗi. Dan an gaya min ki mutum ne kirki ce, kina taimakon al'umma.
Za mu jazare.
Hajiya, da Allah ki yi haƙuri.
Sanabe, nan matar gida ce take bani haƙuri. I ba shakka. To ai ba haka ake yi ba. Ai da ƙarfi da ƙarfi ake haɗawa. Da ke da mijin za ku iya haɗa gwiwa, baki da kayan ɗaki ne? Kike wani buɗe bakin yayan a yi haƙuri, na kin haƙura. Ba zuciya. Tun ina kamar ki nake neman kuɗi. Kina zaune sai a nemo a baki ki ci, a biya miki haya, har kina bada haƙuri a yi haƙuri, a yi haƙuri, to na kin haƙura. Kuma yanzu idan kuka fita daga gidan nan ke za ta fi kwaɓewa. Eh yarinya, ke za ta fi kwaɓewa. Dan inda zaki ɗora haƙarƙarin ki ma sai ya nemi ya gagare ki. Tunda na san gidan tsoho yadda yake. Shi ko cikin garda ya shiga zai iya kwana. To saboda haka idan da abin da zaki ja a jajja a fitar a haɗa a bani kuɗi na sai kuma a hari gaba. Magana ta ƙarshe. Ka zo gida ka same ni. Za mu zauna mu sake tsara magana. Saboda na rasa yadda zan bullo al'amarinka. In haɗa ka da lauya na, idan ka ƙara ɗaukar lokaci, lokacin nan yayi baka ba da kuɗin nan ba ko, to labari zai sha bamban. Dan za a fita maka da kayanka. Yanzu ma ka gani. Da mukulli na na taho. Da zummar idan maganan nan bata tabbata ba kawai a fita in rufe gidana.
A ina fatan da ke kaɗai kika zo.
Yo ai wannan wani abu ne daban. Yo in ni kaɗai na taho su biyo bana wani abu ne? Kira kawai zan yi a taho.
Zan zo, zan zo.
Yarinya ba da haƙuri zaki rinka yi ba, a koyi zuciya. A riƙa nema. Yawwa, a nemi na kai. Ba a zauna a zuba namiji ido sai ya nemo ya kawo ya biya ya baki abinci ki ci kuma ya biya miki gurin kwanciya. Ka zo ka same ni, ka ji na gaya maka.
Wannan kun azababbiya musibabbiya, duk Ke kika jawo duk wani jamin wannan abin.
Kamar ya ni na janyo? Me na yi? Ni nace ka kama hayar?
Kin bani na fita to cin wannan cin mutunci. Kullum ki ce ka ki ci wannan ki ci wannan, tsakani da Allah kina ganin dai ga halin da ake ciki.
Ai ni yanzu na ga ilimi, ta koya min ilimi.
Na me?
To ta ce a nemi na kai.
Me amfanin sana'a taki da kin ki ba taimakon mijinki zaki?
Na haka yanzu kuɗi za ka kawo.
Larabu.
Haka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kuma me na wani tsayawa a nan gurin? Ka shigo ciki mana. Kaga Usman, da Allah zauna. Zauna mai magana, ni ba ni ciki da zan shigo, me zan shigo maka? Tunda ka san akwai dalili. Zauna mai magana. Ka zauna mana. Usman, ina jin ka. Ina cikin damuwa. Menene? Matan nan ta mugun takura mu. Duk sammakon nan da nake in fita, matan nan sai da ta daren mun ta mun da mikiya. Kawai sai ga ta a gidan nan da sassafe. Ta zo ta same ni wai ita allan baran ita ta gaji da wani haka da haka da nake mata waye waye da sauransu. Saboda haka ita kuɗin haya ta kuɗin waye. Wannan wace irin masifa ce haka ake haya? Ai laifinka ne. Kamar ya laifina ne. Ka fi kowa sanin laifinka ne. Kai kana da matsala ga abin da ake gaya maka yanzu maganar da muke ta ce dole dole sai na je yau mun yi magana mun daddale, ban san me za ta gaya min ba. Ka je kawai ba komai. Wai in je kawai. Ya za ka ce ba komai? Ina da kuɗin da zan bata ne yanzu idan ta ce da ni sai na biya ta kuɗin ta a yau? Ba shi sa nake ta guje gujen ba, sau nake idan an biya min kuɗaɗen nan in samu in bata. Haba na Ali. Duk maganar nan na daɗe na yin ta. Dole ka riƙa samun matsala, dole ka dinga samun matsala. Kar fa ka manta. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Tare muke yin komai tun muna ƙanana ni da kai. Kaya iri ɗaya muke sakawa. Ta nake daidai da aski iri ɗaya muke da kai. Gurin aikinmu ɗaya. Komai tare muke yi ni da kai. Amma kurin ka zo sai ka ce wanda aka yi wa makaru, ka zo ka ce dole sai ka yi aure. Inda ka yi haƙuri auren ma lokaci ɗaya za mu yi shi. To kuma abu ya zo a haka, ai bai kamata ka zo ka dinga kuma yin ƙorafi ba. Saboda Allah fa. Ba ma babban bala'i sai ita Zarau ba ta daga kafa. Duk ba ita take jawo masifa ba ma, ta ce wannan ta ce wannan, gashi nan kuɗaɗe su dinga tafiya har ga gashi ban samu na biya kuɗin hayar ba. Ta riƙa ce min ai wannan ai lokacin yana nan da sauran lokaci, nan gaba ka biya ka biya, gashi nan an zo ritsa mu. Shawara ɗaya zan baka. Me za a yi? Ka manta ibalicin mu kenan. Abin da za ka yi, ka je ka samu 'yan wasan kwaikwayon nan su yi maka shiga ta tsofaffi, tun da dama ai kamar mu ɗaya da babanmu. Ka je mata kawai a zuwan shi ne kuma a hamshakin mai kuɗi ba shi kenan ba, a yi maganinta. Kaga bari ni da ita. Malam zai yiwu da Allah. Ai zai yiwu in na san wannan ne ma zai sha mamaki. Mu je ni in baka guri.
Wannan wace irin kama ce haka Alhaji? Kamar na so in san wannan fuskar.
Allahu akbar. Aikin san dan Ali ko?
Eh, na san dan Ali.
To ɗana ne.
Hukumar lahu la ajabu. Yanzu dan Ali dama da mahaifinsa a garin nan?
Eh, na san zaki mamaki, amma ba mamaki ba ne. Haka ake ta faɗa, kamar mu ɗaya da shi.
Yanzu Alhaji yanzu sai na ga kamar ba za ka haifi dan Ali ba.
Haka al'amarin Allah yake. To ni da nake zaune a Turai, Hajiya, ai dole ki ga kamar ni na san zama haka. Yanzu na ga miki shekaru na sai ki mamaki. Yanzu a haka na kai shekara 75.
To yanzu dama shi ɗan Ali yana da mahaifi kamar ka. Ya zauna ake faman taraliya da shi akan kuɗin haya? Wannan wani irin al'amari ne haka? Me yasa mutanen zamani suke wulaƙanta kansu?
To Hajiya, sha'anin yara ya zaka da su. Yaro ne mai taurin kai. Kin gani nan gaba ɗaya rayuwa ta a Turai nake yinta. Kuma yaran nan gaba ɗayan su so nake in kai su can. Amma ɗan Ali ya takura lallai lallai shi sai ya yi aure kuma a garin nan. To sai na bashi da dabararsa. Idan yana tunanin shi yana da yadda zai yi, sai na ce to zauna. Wannan dalilin yasa har ya kama haya a gidanki. To ban ji daɗi ba a matsayinsa na ɗana in zo in tarar da ɗana za a ci mutuncinsa, to wannan abin sai tashi hankalina. Sai na ga ya kamata in zo in karɓar masa yanci. Amma yancin da nake nufi ana Hajiya shine alfarma nake so ki man. Amma alfarma da nake nufi shine na fi ƙarfin gidan da yaron nan yake ciki. Amma saboda in koya masa darasi, ke ma uwa ce. Uwa ce gare shi. Ina so mu haɗu da ni da ke mu taimaka. Mu ba wa yaron nan gudunmawa ya san kansa. Don haka abin da nake nufi a nan shine Hajiya, za a biya masa kuɗin haya amma ba yanzu ba. Ina so a ba shi dama ije ya wahala ya gane kuskurensa na ƙin biyayya da yawa iyaye. Ayan fahimce na Hajiya. To wannan shine dalili. Saboda ina sauri, ina ga cikin kwanaki 2 insha Allah zan bar ƙasar nan gaba ɗaya. To da haka nake so mai magana nan da ke, amma kar ki ga wa yaron nan cewa na zo inda kike.
Haka ne.
Yawwa, ai mun dai wannan alfarmar ya dan zauna zuwa wani lokaci, idan na dawo sai mai magana. Wato yaron nan da mai jin magana ne, shi kadai zai iya ba da gida guda 10 ba tare da an ji komai ba. Ƙwarai kuwa.
Ai ba komai Alhaji. Ai in Allah ya yarda tun da ka shigo cikin al'amarin nan, ai magana ta wuce ma.
Allahu akbar.
Dan Ali ya zauna lafiya lau a cikin gida, ba mai ƙara ta mai da hankali. Dama gida dai nawa ne ba na wani ba ne, saboda haka lafiya lau, ai babu wani abu da zai ƙara tasowa. Ai dama ka san al'amari ne na kawai dai an ga mutum haka yana ta ɗan kujiba kujibarsa, ya kasa ba da kuɗin haya kuma yana taiwa matarsa hidima. Ka gani ai dole a tada masa hankali, a takura masa. Amma yanzu tun da ka shiga cikin zancen nan magana ta wuce. Ina fata dai Alhaji daidai ya gaya maka dai wani abu.
Ko me kika yi kima uwarsa ce.
Haka ne.
Na karɓa, ba matsala.
Gaskiya, to shikenan.
Sai gani na biyu. A gaida yara. A gaida yara.
Sauka lafiya.
Assalamu alaikum. To salamu alaikum.
Ma'aikin Allah na nema. Babban magana an ce da makasau bawa. Lalle an zo gurin. Irin wannan gyararren tsoho? Lalle tsoho ya sauka da kwari. Eh, al'amari zai canza, al'amari zai juya, al'amari zai daidaita.
Zarau, kin san me fa bani mamaki? Wato mutane sai in ga kawo ba sa ƙauna Allah. Mutane sun zama wasu iri. Sun zama 'yan jari hujja. Duba ki ga yadda matan nan ta zo gidan nan ta zo ta ci mutunci. Take ta daga gira ta ce wannan ta ce wancan. Tana ta duk maganar da ake ba mata son ji. Ta tashi hankalin kowa. Amma wai da na je na yi mata shigar dattijo. Mata ta ganni shar da ni, na gama nuna mata ni hamshaki ne, ni mai kuɗi ne, ni waye waye kaza kaza da sauransu. Sai ga mata ta fita take ta dawo ta ɗau saiti. Cewa take a ato banda abunka dan al'aini ma ɗana ne. Ai dama sha'anin yaran ne, su ne ba sa shawara ba sa waye. Sai ga mata ta sadda kai. Ai kawai komai ba matsala. An riga an zo an daidaita.
Ka san me yake ban mamaki da kai?
Sai kin faɗa.
Kai ta faɗa, kai ta nasiha, ƙarya babu kyau, ƙarya babu kyau, gashi na yanzu kai ma ka ji ka sharara ta.
Me yake nufi?
A'a.
Wannan ai ba wai ƙarya ce irin ƙaryar da kike tunani ba.
Ai da ƙarya ƙarya ce.
A wannan ai magana ƙarya ce ake yin ta ta kare kai ba don a samu abu. Duk abin da ya faru ke da ke wannan maganar ba ke kika jawo ba. Duk abin da ya faru yanzu ba dan matsalolin ki ba, bukatu bukatu kullun ke baki da aiki sai dai ayi kaza ba ayi kaza ba ayi kaza ba ayi kaza ba. Ba dan matsalolin ki ba na bani bani nan kullun ki ce a baki a baki da har a riski lokacin da za mu biya kuɗin haya ba mu biya ba. Tsakani da Allah.
Ni da abin da nake so in ƙara tunatar da kai, kar ka manta. Ita ƙarya ɗaya ake yi, ai shekaru da yawa ba a gyara ta ba wallahi. Ɗan da matan nan ta gano ka.
Ke ba ma na san irin wannan. Ke wai hakkin kai manzalin da zaki ringa mutane wa'azi ki faɗi wani abu inda kin san irin gaskiyar da kya lima na a cikin halin da na riƙa shiga a baya ko me na yi baki kika jawo ba? Kin ga ni yunwa nake ji, kin ton wanda wani kwandali lalu da yi na ɗauka abinci zaki zo da shi, me zan yi da wannan? Ki bani abincin ci do Allah.
To ai bai ƙarasa ba ne. Kai ka fiye wuta ciki wallahi. Dan yanzu aka ci?
Kin ga in ma bai nuna ba zubo min koro masa ne na dangwala da biredi, yunwa nake ji.
Bari dai.
Zai ku bar mutum da yunwa ina taɓa batu ƙara ciki na ƙara rarrakewa yake yi.
Hello? Dan Ali? Na ji shiru ne ban ganka ba. Yawa kana nan kusa? Da Allah kai sauri ka zo. Yawa ai ya kamata. To shikenan sai ka ƙara so. Masha Allah. Allah ya ba da dacewa. A iso lafiya. Madalla. Dan Ali. Dan Ali.
Hajiya Tura. Ina wuni?
Barka da zuwa. Lafiya Ina gajiya.
Ina gajiya? Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu.
Yawa.
Ya gida.
Alhamdulillah.
A'a. Sai ka ji kira.
Eh.
Ai da muka zauna ne da Alhaji.
Eh.
Bayanai muka yi da shi sosai kuma na gamsu da bayanansa.
Masha Allah.
To kamar yadda yake ɗan yi min korafi akan yadda al'amura yake tsakaninka da shi.
Na'am.
Magana ta Allah ya ɗan yi kuka akan cewa ka ɗan bijire masa ne. Kaga ai bai kamata ba. Dalilin da yasa kenan na ce bari in kira ka ɗan yi maka nasiha. Ai su zama da iyaye masalan ku maza gararin ku dama mahaifa.
Gaskiya ne.
Yawwa kuma kowa addu'a yake Allah ya raya shi da mahaifansa saboda ya kyautata musu shi ma ya samu rufin asiri ya samu buɗi da fatahi a cikin al'amuransa. To me zai sa kai haka?
Gaskiya ne.
Da Allah a kiyaye.
Gaskiya ne.
Yawwa a kiyaye da Allah a bi iyaye sai a zauna lafiya.
Shi kin san matsalar ne shi dad shi ya fi son wai gaba ɗaya sai dai mai aure a Turai, ni kuma bana son matan turawan nan gaskiya. Ni shi sa ni na fi son aure baka, shi sa kawai na masa haka, amma dai in Allah ya da tunda na riga na yi auren yanzu ai ba matsala, ba zan sake bashi matsala ban Allah ya
Ai bai kamata ba mutum da hankalinsa kamar kai ɗin nan da kyan mu'amalarka da kowa baka da wata matsala fa. Tunda Allah ya sa muka haɗu da shi, shikenan kuma komai sai ya wuce a wajena. Ai yanzu babu wata matsala a tsakaninmu.
Alhamdulillah.
Yawwa ba wata matsala, ka kwantar da hankalinka gida ka ci gaba da zamanka hankali kwance, babu bayanin wani tashin hankali na wani daga hankali na wani kuɗin haya. To ka gane sai kuma har ya tafi sai na manta ban karɓi lambarsa ba.
Eh. Eh.
Ai yana da kyau a ci gaba da gaisawa.
Eh.
Eh, saboda haka zaka bani lambar tasa ko?
Eh, eh, haka ne, eh, amma kin san shi da yake ba wai zama yake a nan ɗin ba sosai, dan dadewa yake. Mu ma dalilin matsalar faɗan tamu da shi kenan, saboda shi ana can Turai, yau na Rasha, gobe Switzerland, wata ran Yugoslavia, wata ran Australia, haka dai ba shi ba ya nan ba ya can. To kin ga samun lambarsa zai zama da jidali.
To amma kuma ai ka san yanzu an samu ci gaba. Ko baya gari na ga galibi idan aka kira lambobin wajen ai muna waya da wajen.
Eh, haka ne.
Dan Ali muna waya, za ka ga lambar tana shiga.
Yanzu ma a kyakkyawan zato na da yake tunda yana fushi ya tafi ƙarshen ta ma ba ma ya ƙasar.
Kai dai kawai ka bani. Ko da baya nan kuma idan ya dama ai za a iya gaisawa. A bani lambar.
To.
Bani.
Eh, 080 080 96 82 27 11. Sai dai idan yana ƙasar wajen, idan ana son a same shi idan yana can, sai a saɓule sifilin farko, sai a sa +234, shine code ɗin Najeriya, sai a fara daga 8 ɗin zuwa gaba.
Ai kaga hakan yayi, sai a riƙa gaisawa.
Gaskiya ne.
Ai ka kulla zumunci. Ka kulla zumunci. Zan yi saving ɗinta, zan ajiye ta. Yawwa ba'ada. Wai kai ɗan Ali? Na ji kamar wani bayani da kake min cewa mahaifiyar ku rasuwa ta yi. To bayan rasuwarta shi baban naka bai ƙara aure ba ne?
Eh, kin san gaskiya yana son ya aure, amma matsalar matan ne, duk wanda aka tunkara da an ji shi ne, tunda an riga an san shi, ya riga ya gawurta a kuɗi, sai kiga ana ta cewa ana son sa kuma ba da gaske suke ba. To shi kuma tsoron sa dai irin kada a riƙa samun waɗanda ba biyayya za su yi dan Allah ba sai dan kuɗin sa, shi sa kawai ya ce shi ya ma kurma ba sai auren sa ba.
A wannan ai ba dalili ba ne. Mata ga su nan, ai ba duka hali iri ɗaya ba ne. Ai duka ba hali iri ɗaya ba ne. A ba ai bai kamata da girmansa irin wannan ya zauna ba mace ba. Ai bai kamata ba gaskiya. Eh, a dan bashi shawara a kuma canza tunani. Ko da yake ni kaina zan shawarce shi. Ai tun daga lambar wayarsa na karɓa. Zan shawarce shi. Eh, ai ya kamata ai haka.
To godiya nake, Hajiya Baturiya.
Ya rigimar miyar ta ka?
A tana nan lafiya, ba matsala.
To ai shikenan.
Za a ci gaba da lallaba ta.
Yawwa to.
Gida dai ba ta matsala ne.
Ai kwantar da hankalinka, ba wani abu.
To alhamdulillah.
Ai komai ya daidaita.
To alhamdulillah.
Ai dama rashin fahimta ne.
Eh, to shikenan.
Eh, ba wani abu.
To nagode.
Tunda manya suka shigo, ai magana ta daidaita.
Eh, gaskiya ne. To godiya nake, Hajiya.
Yawwa.
To nagode Hajiya.
To madalla.
To Allah ma
A gaida gida. Allah kiyaye. Kai. Ali dan Ali, ai wannan al'amari ba zan yi sanya ba, irin wannan gyararren tsoho da ka turo min. Ina, ai ba zan taɓa bari ya suɓuce min ba. Yaro ka yi komai.
Ok, saboda ruwa ni zan fice.
Ya kamata. Shi ne na ce yanzu da alhamdulillah.
A Allah shine abin godiya.
Hankali yanzu ya kwanta. Yanzu insha Allah ma gida kusa ya zama namu.
Haba baiwar Allah. Wannan wani irin zira ne. Daga kawai alfarma kuma sai a ce gida ya zama namu.
To ai Allah na ce.
To gaskiya ne.
To shi ne na ce ɗan kuɗin da ka tattara za ka biya haya.
Eh.
Tunda yanzu hankali ya kwanta sai ka tattaro min su. Je ne ankon Mariya. Ka ga biki sai karatowa ke ban yi ankon nan ba.
Zarau. Wai kanki dai kuwa? Haba baiwar Allah. Yanzu cewa nake duk bayanin nan da na dinga a cikin gidan nan na irin matsalolin da suka jawo har muka samu kanmu a haka, kuma yanzu an mana alfarma ta wani lokaci, kuma kawai saboda tsabar zaƙewa kuma sai a ɗauki kuɗi sai ke matsalar ki kenan anko, sai a ɗauka je a biya miki anko. Haba baiwar Allah.
To shi ma dai na ga buƙata ce ai ko? Gaskiya ni ba zan iya shiga bikin nan babu anko ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ma abin kunya ne a gurinka.
Ni ba na abin kunya.
Wallahi abin kunya ne.
Ki zama ki wanda dole ne sai kin je bikin, ni bikin ma wata tsiyani a guri na damu na yi.
Bikin?
Bikin fa.
Bikin Mariya fa.
Hajiya Bature ce.
Kuma me za ka mata?
A'a, kin san da yake na bata lambar shi baban namu. To ɗaya layin ne nawa, ɗaya layin na bata. To shine daga ta kira.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alhaji Ali. Hajiya Baturiya ce.
Allahu akbar. To yaya gidan? Ya yaran kuma?
Fatan dai kana nan lafiya.
To masha Allah.
Ai ɗana ne ba ni lambar taka. Saboda ina son mu tattauna wasu maganganu masu muhimmanci da kai.
Eh, da yake shi yaron ya mun bayani. Eh, ƙwarai kuwa, da yake ban samu jirgi ba.
A'a, kafin ka tafi bana son ka tafi mu zauna mun yi maganan nan ba. Magana ce mai muhimmanci.
Eh, na'am, na'am.
To yana da kyau da Allah a zo mu zauna.
To.
Ranka ya daɗe. To shi kenan, sai ka ƙarasa.
To ba Ba matsala. Sai ki lalata harka baiwar Allah.
Ka je ka fa, kuru-kuru ka canza murya.
To ya zan yi? Ba duk ke kika ja ba?
Wannan fa shine dare ɗaya Allah kan yi bature. Yanzu tashi zan yi in sake caɓo ta uwar kwalliya, ai bana da zo ya same ni haka ba. Allah ne ya tabbatar.
Yanzu me kace ma?
A wannan kuma wani abu ne daban, ki bari dai tukunna dai in naje mai magana muna magana.
In ka je ina?
Kin ga ta ci gaba da kira. To ina so mu yi magana ita kina ta min dariya fi sabilillahi, wannan ai sai a kama ni, bari in fita na je ma karasa magana da kamar ya Magana ce muke da ita ba mu gama ba.
A'a, ban yadda ba. Neman ka take yi? Na ji ka ce in ka je, in ka je ina?
Kika sani ko rigi za ta kare mana? Ta kara mana wa a duk lokaci?
Gaskiya ba na son irin wannan abu. Gaskiya.
Kin ga bari dai barin tafi gurin aiki kawai shi ba matsala, za mu yi magana.
To yanzu ya maganar ankon?
Zarau sai na dawo.
Kar fa ka manta da maganar ankon nan. Wallahi dole ni sai na gaskiya ba zan je biki babu anko ba wallahi. Haka kawai. Kowace mace ta fito da ankonta.
Assalamu alaikum. Usman ya. Sarkin gida har yanzu ga gidan baka fito ba. Ka san me ke faruwa? Ina jin ka. Ina jin ka dan uwa. Gaskiya fa akwai matsala. Matan nan fa na ga take taken ta fa ni ma fa take fita kullolo na ba samu. Mata tsofe tsofe dai ta buguwa sai wani ran gwade min take kai kajin take min magana kuwa. To menene? Ka je kawai. Kai da an magana sai ka ce wani ka je kawai, ka je kawai. Kai komai sai ka ce ka je kawai. Ai ni ban ɗauki wannan abun a wata matsala ba. Shikenan. Zan sake bin shawarar taka, zan je. Zan je yanda za mu yi da ita in Allah ya yarda. Hausawa suna cewa wai tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya. Malam ka je kawai. Ni ina ganin wata mafita ce za a ƙara samu. Ba za ka raka ni ba? Kake da ni ma na zo gurin aiki yayi. Allah ya taimaka. Inda rabon ka zama na Hajiya Baturiya. Ai shikenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Haji.
Hajiya Baturiya?
Barka dai.
Ina gajiya. Ya yara kuma?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Ya al'amura.
To alhamdulillah.
Ya fama da jama'a.
Lafiya kalau alhamdulillah. To mun gode wa Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Hajiya Baturiya, kin yi sa'a ta mutuka da gaske. Eh, ina cikin uzurruka gaskiya. To amma dai da na ji kiran dai hakan kuma na ga an matsa, nace to bari in zo, amma duk Allah ai gurguje saboda lokaci na da matuƙar muhimmanci.
To ai shi ne. To ayi haƙuri, ayi haƙuri Alhaji.
Yawwa, yawwa. To ba komai.
Za ka ga kamar na ɗan matsa da kira ina ta son ganin ka. To wato Alhaji, tun da Allah Ubangiji ya sa ka zo gidan da na ɗora idanu a kanka, kawai sai na ji ina son ƙulla wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu.
Ta me Hajiya?
Saboda ni ɗin 'yar kasuwa ce, ina ɗan harkokin faɗi tashin rayuwa. To kuma ina hulɗa da jama'a kala-kala, ana cutata. Ganin kamalarka sai na ga irin yadda kuke harkokinku, kuna fita waje kuna wannan, sai na ga me zai hana ni ma in ɗan raɓa nawa saboda na samu sassauci a matsayina na mace.
Na to ai haka ne ai. Kin san mutane yanzu ba su da amana ko ba haka ba?
Yawwa. Yawwa, to shi ɗin ne yasa na ce bari in ɗan raɓa da kai, ni ma sai a ɗan tafi da ni, na ɗan samu hutawa.
Amma to na fahimta. Amma Hajiya Baturiya, a ce mutum baka san shi ba. Daga haɗuwa Hajiya biki san da ba, biki san ina nake harkokina ba, shikenan sai in ba da account number sai ki hankado min kuɗaɗe in tashi in tsallaka in tafi Turai, biki san sanda zan dawo ba. Ai ya kamata a ce an tsaya an fahimci juna an sami yadda, ko ba haka ba?
Haba Alhaji, banda garaje bi ni a sannu, ai a tafi nake magana ta ɗaya bayan ɗaya.
To.
Wato irin yadda na ga kamalarka, kuma kamar yadda nake ɗan jin bayanin cewa kai ɗin ma baka da iyali, ma'ana baka da aure tunda mahaifiyar yaranka ta rasu baka sake yin aure ba. Ai a shawarci Alhaji ya kamata a ce an samu dai an ɗan abin nan ko?
To Hajiya Baturiya, tunda dai kika gani da aikin san sai da na aure na haife shi ko ba haka ba?
Haka ne.
To lokaci ne yayi. Yanzu yanda yaran nan na zamani suka waye suke da wayo suka gane kana da kuɗi, daga zarar ka je neman aure sai yarinya kankanuwa sai ta zo ta maka wayo. Wannan dalilin yasa nace mu gwara mu haƙura mu gangara haka. Nawa rage kuma?
To ai Alhaji, ai mata ba mu haɗu mun zama irin mu ɗaya ba. Ai ka gani ma kamar tunda Alhaji marigayi Allah ya masa rasuwa. Ni ma ban ga wanda na nutsu da shi ba, tunda na ganka sai na ji hankali na ya kwanta da kai.
Saboda haka nake son dai kawai tunda mu ɗin nan dai ba yara ba ne, a haɗu sai a rufa wa kai asiri.
Hajiya Baturiya, na ce na ɗauka dai magana business ɗin kawai muka zo mu tattauna, Hajiya Baturiya, kuma a shigo da magana aure.
A'a Alhaji, guri bai kure mana ba, magana ta Allah ba mu wuce ba. Ka duba ka ga in ba kai ka faɗa ba wanda zai ce kana da wannan shekarun. In ba an gan ku da ɗan Ali ba za a ce ka haife su ba. Ai sai a haɗu a rufa wa juna asiri. A matsayina na mace, mace da aka santa da kunya da kamala, na tsaga bille na Alhaji na zo maka da wannan manufa, ai bai kamata a ce ka kauce ka ƙi ta ba. Amma idan ban yi maka ba, to shikenan sai a haƙura.
A'a Hajiya. Hajiya, to a bar magana iya haka to na ko ba ka ba.
Yawwa.
Ina da ɗan dama da zan ɗan yi shawarwari. Yauwa, za mu yi ɗan shawara da yadda abin da ya kamata.
To Alhaji, wace shawara ce da girmanka da komai?
A to Hajiya, zai yayin da na haifa, ai suna baka na shawara ta ko ba ka ba. A ɗan bari dai tukuna, ɗan ban dama, ai ba a yanke hukunci kai tsaye ko ba ka ba. Hajiya, ai ke ɗin ma ba wai a baki bace, amma dai a dai ɗan yi shawara tukuna. A bani dama insha Allah.
To shikenan.
Zan waiwaye ki.
To da Allah Alhaji a shawarta mai kyau.
Ba matsala.
Da Allah ka a zo min da aka san haka.
Ba matsala da dai maganar eh gaskiya, eh, haka ne.
Ai gani nake kamar mu da gaba ɗaya mu ai mun zama aurar da kai. In muka ce mun ji mun gani ai wani sai dai kawai dai a sa mana albarka ko?
Eh, haka ne, haka ne.
Ai zancen a zauna wani a tara jama'a a ita wani kace na ce bai taso ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
‘Ya'yanmu ba mu muka haife su ba.
Gaskiya ne.
To ai shi na gani.
To ba matsala.
Kawai Alhaji ka ce ka amince min ne ko na ɗan ji dai sanyi a raina.
Eh, eh, ba matsala, zaki ji ni insha Allah. A gaida yara. A eh, zaki ji ni daga baya insha Allah, insha Allah.
A yanzu dai ba zan samu bayani ba. To Alhaji, ni kamala ka na gani.
A gaida yara. Ba komai Hajiya, ni ma na ga kamar ki Hajiya.
To shi kenan.
Hajiya Baturiya, ba matsala, za zo na kan magana insha Allah.
To mun tsaya ma cake cake a nan.
Ba komai. A ai gida ba naka ba ka shiga ciki Hajiya.
Duk sanda za ka zo Alhaji sauri sauri.
Haka nake yi, haka nake ai, haƙuri.
To shi kenan.
A gaida yara.
To madalla, madalla.
A gaida yara. A gaida yara. To salamu alaikum.
Godiya nake, madalla.
To salamu alaikum.
Godiya nake. Sai Allah. Komai nasa irin na ɗan Ali. Komai nasa da saurin da garajen da komai ba bambanci. Kai, wannan al'amari da ban mamaki yake. Ai ni dai Allah ya kashe ya bani, Allah ya bani akan sai yadda. Allah amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu, har ma a screen ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Gaskiya ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ba za ta saba ba. Haka kawai hankali na a kwance za ka zo ka ɗaga min hankali, wallahi ba zai yiwu ba.
Kinga ba fa maganar ba zai yiwu ba ne, zai yiwu, amma dai kawai a yin ne dai bai kamata ba.
Au, kana ma da ra'ayin hakan kenan.
To ai ke ce na ga sai wani abu kike, ba magana ce ta ra'ayi ko ana da ra'ayi ko ba a da ra'ayi ba.
Ana gaya miki dai ga abin da matan nan ta zo, idan da wani abu na munafunci ne a cikin zuciyata, ai da ba zan gaya miki ba. Da sai na bar abun kurum a raina sai ki je yanda al'amuran nan suka biyo. Amma ni ma ai ba ni da tunanin haka. Ni kawai abin da nake so ki kalla a nan shine abin da yasa nake so mu shawara da ke dama ce a gare mu. Saboda kin ga dai yanda muke ta fama da maganar hayan nan, ko ba haka ba? Nan daga ji an ɗaga mana kafa cewa kika yi a baki kuɗi ki je bikin Mariya, ko kuma sai da na baki wani abu a ciki, duk da kurarin da na dinga yi sai da kika ci wani abu a ciki. To idan hakan ta faru misali, inda duk da dai ba wai so nake ba, in ma dai misali in ma so nake, in ma ba so nake ba, in ma dai abin ya yiwu ko ba abin nan ba, in yayi misali kaddara dai misali a nake baki, ko a ce misali hakan ne tace gida fa za a bar mana fa mu ci gaba da zama, ke ma hankalinki kwance, kin san kina da abu.
To kuma kawai dan ta bar mana gida shikenan sai ka zo ga abin da bai kamata ba?
Gida kawai ne?
Kawai ne mana.
To ni da ke duk muna da gidan ne? Muna da barazanar da wuce gidan da za mu zauna da ni da ke gabaki ɗaya? Wa muke da shi da zai ba mu gida? Biyu har nan ce za ta bayar. Ya kamata ki gane idan ma fa ana zaune kalau fa, in Allah ya wadata ni na tumbatsa, ba fa dole nake zauna ki kaɗai ba. To kuma in abin nan ya zo a haka ba sai abin ga abin da za a yi abin nan ba, ko ba haka ba?
To wallahi ba zai yiwu ba.
Ni na kasa gane me kike nufi da kike cewa ba zai yiwu ba.
Na dai ce maka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Tsaf zai yiwu, yadda ta karɓe ka haka kuma za ta aure ka. Menene? Ba fa kai kace kana da buƙata ba, ko haka ba? Ita ce ta gani ta ce tana so. To kuma sai me? Ni iya abin da na ce ka yi, ka je mata a farin tsoho. To kuma ta zo da wannan magana. Aure da yaro da tsohuwa kan ka aka fara? Menene? To na ji. Za ta aure ni. Ka dinga tunawa fa, ka ga fa a halin da nake ciki da ni da Zara'u. Tsakani da Allah yarinyar nan duk garari da tashin hankalin da nake ciki bai wuce matsalar matata ba. Ta ce in bata wannan, ta ce in bata wannan, kuma abin da yasa nake gaya maka haka a addinance tana da hujja. Tunda dai ko ƴarwa mutum ya aura duk kuɗinta yanda shari'a ta ce a addinance dole kai zaka bata abincin da za ta ci. To kuma ga shi ga halin da nake ciki, idan na zo na auro wannan matar na yadda da aurenta kawai dan za a bani gidan da zan aje Zara'u ba tare da na biya ba, ita kuma wa zai riƙa bata abinci? Idan na saba in gamzo kosai na da koko in sha a koshi lafiya, wannan mata kai da ganinta ka san dole sai ta ci farfesu, ta ci jelar shanu, ta samu ta ci kwai da dankali. Ya zan mata lokacin da wata rana aka samu saɓani ta ce bata yadda ba, ya kake tunanin za a yi kenan? Duk faran fadar ta ce fa in fita fa na fasa ku kenan fa, ko zan fice ita ma kuma Zara'u shi kenan na rasa gidanta. To na ji ɗan Ali, ka tsaya ka ji ni. Matan nan tana ba da kuɗi kuma ita ce tana so ka aure ta. Wannan hanya ce fa mai sauƙi. Wani magana da kake ta farfesun jelar shanu da wani ƙwai da wani dankali da farfesun kaji duk ba ita ce za ta siyo ba. To me kuma abin tashin hankali a ciki? Har ita ma matar taka sai ta ci a ciki. Ka fa gane yanda ka je mata a ɗan kwangila, to ba shi kenan ba. In ta kawo ba na ta za a juya ba, kaga ka yi kuɗi, ni ma na yi kuɗi, sai a dinga raba riba. Sani za ta yi. Ka duba fa ka gani, tun lokacin da kake zuwa gurinta har yau bata gane kai ne ɗan Ali ba. Har yanzu a Alhaji Alin kake a gurinta. Duk da wataran kwalliyar taka tana canjawa, amma ba ta ganewa. Saboda haka ba za ta gane ba. Ka je kawai. Shikenan. Wannan kawai shi zai iya bani dama in karɓa. Ba matsala. Duk da dai bata nuna abin ƙarara ba, Zan san yadda zan yi. Idan na je, idan na sake koma zan nuna mata muhimmancin ba da kuɗin kuma a rubuce. Kai, ba matsala da Allah. Na san yadda zan yi mata. Maganin ta zan yi. Ba ta riga ta ga wurin tsoho ta yadda ba. Ko kai ba? Ba matsala. Yawwa. Ci gaba da aikinka. Bari in ƙarasa sai in ɗauko maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Matar gidan ba ta nan ne? Kai, kai, kai. Ha. Kuna ciki ashe. Ha. Wai baki gane ni ba ne Zahra'u, ni ce fa Hajiya Baturiya.
Na gane ki, sai aka yaya.
Ya mai gidan ya fita kenan?
Eh, ya fita. Ya aka yi?
Allah sarki. Na ganki duk wata a sama sama hakan nan, ko ɗan ne da ya bata miki rai. A dinga haƙuri, zaman gidan miji sai an yi haƙuri. Ai ta haƙuri da rayuwa. Kin ga wannan ma siyayya ce na ɗanyo miki saboda na san halin da ake ciki na yau. Ɗan kayan kwalliya ne tunda na san wani abun ba samun shi za a yi ba tunda na san yanayin da ake ciki. Karɓi mana.
Me zan yi da shi? Shi ne kika biyo shi har gida?
To.
Shi ne kika biyo shi har gida? Wallahi da kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi, an faɗi ba nauyi.
Kai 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 kai, yaro man kaza. To wato idan na fahimce ki, ina ganin kamar kin samu labari ko? To ai in banda abin yarinya. Ai kamata yake farin ciki da wannan al'amarin. Mm? Ai farin ciki ya kamata ki yi. Za mu zama abu ɗaya. Sa'an ki kike aure, ni ma sa'a na zan aura. Kuma shikenan ni dan na auri sa'a na sai ya zama da laifi? Mm? Shi alhajin ne na ji shiru kwana biyu ban ji shi ba. Shi yasa na biyo nan saboda ko zan samu labarinsa a gurin mai gidan naki. Shi ne fa ba wani abu ba ne. Shi ne kawai ba wani abu ba ne.
Ke yanzu ko kunya baki ji ba? Kika ɗebo ƙafafuwa kika biyo shi har gida? Wallahi dai kin ji kunya. Amma akwai son zuciya a nan gurin.
Kin ga dakata. Na fuskanci da yau wata fitsara kike ji. Na fuskanci wata rashin kunya kike ji. Kin gani nan? Kin gani nan? Sanda muke kamar ku muna matasa, rigima ta wani ma siye muke yi. Saboda haka ki fita ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Idan kika ce za ki ci gaba da haka, to kina ji kina gani wannan auren naki zai gagare ki. Tabbas zan sa ɗan nan ya sake ki. Kuma ko da bai sake ki ba, zan iya nemo masa wata in haɗa ku.
To a yi magani mana.
Saboda kin san na isa yanzu na taka matsayi. Dole fa ki bi ni sau da kafa.
Kuma rashin kunya dama ai da abata kika gani. Kuma na rantsa da girman Allah ki shiga taitayinki.
Ashe dama sumi sumi da kike yi saboda baki samu dama ba ne. To ko kin baje hajar rashin kunya ki a sama da ke nake, ki ba a sannu. Kaya kuma tunda baki san abin arziki ba. Kaya na kuma zan koma da su. Kuma ki iya bakin ki, idan ba haka ba ki saurari abin da zai biyo baya.
Me zai biyo baya? Ki je da tsiyarki. Ba na so.
Za ki ga tsiya, baki san kankanci na ba.
Ko?
Ya hanya ki ba a sannu.
Kin wani kwaso kafa, kin wanko kafa kin to kin biyo shi har gida. Amma da rashin kunya irin na wannan tsohuwar matan ma ki biyo shi wai har gida. To billahi allazi la ilaha illa huwa da saki. Taɓija. Kai? Amma le tsohuwar matan nan.
Hello?
Alo, alaikum salam.
Na.
Kana ina ne?
Lafiya dai?
Na nan nemi wayar mahaifinka ne ban same shi ba. To ina son za mu yi magana da shi ne, to amma na kasa samun sa. Da Allah to ka zo, ina son ganin ka yanzu yanzu, akwai magana da za mu yi mai muhimmanci. Yanzu yanzu da Allah.
Yanzu yanzu? Hajiya Baturiya, ba dai matsala?
To shikenan, sai ka ƙara so.
Insha Allah ina nan ina jiran ka.
Gwara wannan kiran nata da zuwan da take a baya. Me ma a ciki?
Ni za ki wulaƙanci.
Duk abin da za yi sai dai yi. Ai ni ma na san yanzu na san abin da zai mun amfani da abin da ba zai mun amfani ba. Kuma yanzu ma alƙadarin ta karya ido na ba na wani jin damuwa. Yanzu a hannuna ma take.
Wato ɗan Ali, abin da yasa na kirawo ka, magana nake so za mu yi da kai mai muhimmanci. Ai yanzu tsakanina da kai ba wata taraliya.
Haka ne.
Ai dama kai kaso. In banda abin ɗan Ali kana da Alhaji, sai ka zauna mu zauna mai ta yawan magana mai ta ƙananan maganganu da ni da kai? To yanzu ai in Allah ya yarda abu ɗaya ma muke nema mu zama da kai. Saboda na fuskanci ba kama da wata matsala kai. Matarka gaba ɗaya ita ce damuwarka. Yarinya lub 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 ashe mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai? To saboda haka yanzu ka kwantar da hankalin kai za ka ƙara samun nutsuwa, magana ta tashin hankalin wani haya da wani menene duk ya kau, saboda abu ɗaya nake so mu zama da kai. Akwai ƴata Halan Malak ba ta nan ne, tana Kaduna, ta je hutu. Saboda haka ita nake so a daidaita kawai ka aure ta, ba ni da matsala da ita, ba ni da matsala. Saboda haka ita wacce mata taka ai babu dalilin da zan ce ko ai waje da ita ko a menene, a ƙyale ta ita da kanta, halinta ma zai iya korarta tunda bata iya siga zama da miji ba. Ina neman an zama surukarki in je gida ki rufe ido ki nemi ki mun wulakanci.
Wai Zara'un ce ta miki haka?
Kai dai kawai a bazzance. In dai ka amince ka yadda za ka auri wannan yarinya, to da kai da bacin rai kun yi hannun riga. Yayi nan kayi nan. Saboda ko dai ku ci gaba da zama a wannan gidan da kuke, ko in sake baku wani gidan, ni ba zan ce ka kori matarka ba, ta zauna. Ai halin mutum shi yake zaunar da shi, halinsa shi yake korarsa. Babu wani abu a ciki. Saboda haka albishirinka.
Goro.
Kaga hotonta.
Kuma dai tsuli. Wai yake ce wannan?
A'a to. Ka kuma a zo fa wani abu ya shiga ka ce an baka talla, ba fa wai talla ba ce, ina son mu zama abu ɗaya ne. Yawwa. Kuma dama ai an yadda iyaye su sama wa ƴaƴansu mazajen da suka yi ba da hankalinsu.
Gaskiya ne.
To na yaba da hankalinka. Ya ba zan so mu haɗa zumunci a tsakaninmu ba.
Gaskiya ne.
Ai ita dukiya ba kuwa ce. Wucewa take. Yanzu na aje hankali na guri guda, na fuskanci duk wannan abin dama kuskure ne.
Allah sarki.
A ai an wuce gurin.
To alhamdulillah.
Yawwa, to saboda haka Alhaji, ai magana kala biyu ce.
Eh.
Na neme shi, na neme shi a waya na kasa samun sa, kuma ina da tabbacin yana garin nan.
Ya aka kika sani?
A'a to ni dai haka dai jikina yake bani. Saboda haka idan wata lambar za ka bani sai ka bani. Ko kuma duk yadda za a yi ka same shi ka gaya masa yadda muka yi da kai.
To.
Kuma lalle ilalla ina son ganin sa.
Za a tura shi Allah ya Insha Allah.
To da Allah ai masa magana, da Allah ka ai sanya.
To ba damuwa.
Eh, madalla.
Assalamu alaikum. To na baki lafiya.
Ba gaida gida. Yawwa. Kai, yaro man kaza.
Ya tun ɗazu ina maka magana sai harkokinka kake yi, ni ka banni a cikin tashin hankali, ka ƙi ka saurare ni. Magana fa nake maka. Ka min shiru.
Zarau, ki banni ne aikin da yake gabana. Ba abin da ban gaya miki ba. Idan masifa ta taso, maganinta Allah. Sai a du'a'i. Sai da na gaya miki tun baya da matan nan ta bujuro da maganar a zuwa aure ta. Kika zo kika riƙa fiki cewa kina wai ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai kaza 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 ba. To shikenan gashi yanzu al'amarin ya riga ya zama guda biyu. Idan ba tsohuwar ba ga magana kuma yarinya ta taso. Ya yake so in yi fi sabilillahi a riƙa bani ofa ina cewa bani da buƙata bayan kuma ni na san ga halin da nake ciki. Magana ta gaskiya, idan da kin ce wacce matar tsohuwa ce ba sa'a ta bace, to ita kuma ita ta ba ita ma ba sa'a ta bace. Ha, Ki riƙa magana ana yin ana da ita baya ya rage naki. Ni magana da nake miki kawai ita ce ke zaɓa tsohuwa zan aura ko yarinya. In tsohuwa ce shikenan in je mu ci gaba da zama a haka, ke kuma kin sami gidan da za mu riƙa zauna cikin kwanciyar hankali. Abin nan fa ba haramun ba ne. Idan kuma ba tsohuwar ba shikenan sai mu da in je in daure farin gemu na in yi mata bayani a bani irin aura, sauƙi ne na Allah. Tunda dama idan ma ba a yi hakan ba dai kin san duk da Allah ya min arziki ban taɓa miki alƙawarin cewa da ke kaɗai zan zauna ba, sai na daɗo auren nan, ko ba haka ba?
Au da na rufa maka asiri da matar ta zo gidan nan ban tona maka asiri na buɗe mata aiki ba ma? Kuma kake tsoro min da wata magana wata yarinya? To ai ƙara ma an tona din, na rantsa da girman Allah ƙara an tona asirin.
Ai Au ni ke kamar rufa asiri? Ai rufin asirin namu ne gabaki ɗaya. Tunda dai ba ni kaɗai nake zaune a gidan ba. Idan dan ni kaɗai ne ai a gaban ki tai bayani ni sai in shi sai in koma ta shago. Dan ke ake so a samu gidan a abin nan kuma ki riƙa wani zance nan daban?
Au haka kace? Ai ni ƙara mu ta asarar gidaje, na rantsa da girman Allah ni gaskiya ba zan yadda ba, ni ƙara ma mu tashi daga gidan wallahi. Mu bar musu gidansu.
Mu koma ina?
Ka samo mana wani gidan.
A ina zan samu? Da shi waɗannan abubuwan da suka bujuro min su ne arziki na, gashi nan sai talla ake min na abubuwa, ko Hajiya Baturiya ko ita Nafisa gaba ɗayansu dukkaninsu arziki ne a.
Eh haka ka samo wannan. To wallahi barka ji. In dai za ka ci gaba da yi min irin haka, wallahi zan je in tona asiri ne. Kuma ka san dole sai ka biya ta kuɗaɗenta ko? Ka san dole sai ka biya ta kuɗinta.
Na gano ki, kin kuma bani haske, na san me zai.
To wallahi tallahi mu zuba mu gani ni da kai a cikin gidan nan. A ga mai cin riba. Haka kawai?
Ba zai yiwu ba, ba za ki cuce ni ba, ba ki mun bakin ciki ba.
Alhaji Hamisu?
Na'am Hajiya.
Barka da isowa.
Barka ka dai. Yawa yawa sana Hajiya, tashi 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 ba komai. Tashi zauna, alhamdulillah. Zauna zauna ba komai.
Alhaji Alhaji.
Na'am.
Ranka ya daɗe.
Hajiya Baturiya.
Gida lafiya?
A lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa.
Ya harkokin ne?
A mun gode wa Allah.
Allah ya jagora.
Amin, kin taso ni ba shiri.
To ai haka al'amarin yake.
Wato abin da ya sa na ce ɗin gwara na zo, na zo ne in wato ainihin tabbatar miki da abin da kike da buƙata ko in ce kike da muradi. Ma'ana abin da kike so, ina so in tabbatar miki da cewa ni ma zuciyata ta karɓa.
A'a Alhaji, to kai alhamdulillah. Ikon Allah.
Ba komai. Wannan ba wani abu ba ne. Na yi tunani, na gan aka yi hakan, hakan zai mana amfani ga baki mu.
Allah sarki.
Ko ba haka ba?
To ka san shi al'amarin rayuwa Alhaji. Haka yake, Allah shi yake haɗa mutum da mutum. Dama yaron nan duk shi ya so mai ta tsalle da shi. Yana da kamar ka, ya zai zauna a ta tsalle da shi kamar ba shi da kowa. Yanzu ba gashi kana shigowa cikin al'amarin ba, komai ya daidaita.
Gaskiya ne.
Yanzu fata muke yi a zama abu ɗaya. Saboda da ni da kai ɗin nan duk ba yara ba ne ƙanana. Kowanne yana da buƙatar tallafin kowa.
Haka yake.
Yauwa, masalan ma ni mace mai 'yan harkoki na shiga nan fita nan. To ina da buƙatar wani a kusa da ni wanda zai ƙare ni da 'yan shawarwari da ko da zan ɗan yi wani abu a gyara a saita min hanya.
A tallafi kam za ki same shi. Matuƙa da gaske za ki samu tallafi. Za kuma ki samu kulawa yadda ya kamata insha Allah. Sai dai abu na biyu game da maganar auren ita yarinyar wajenki Nafisa ko?
Alhamdulillah.
To akwai wani abu da yake faruwa da yake su 'ya'yan nawa su biyu ne.
Ikon Allah.
Bayan ɗan Alin akwai kuma Usman.
Ikon Allah.
Na'am. Wato shi da yake 'ya'yan sauran Allah bai sa za su yi tsawon kwana ba.
Allah sarki.
Akwai bayan Muhammadu, akwai Abubakar, akwai Usmanu.
Ikon Allah.
To sai kuma akwai Umar, akwai shi Ali mai sunana kenan. Shi yasa ake ce masa ɗan Ali.
Ikon Allah.
Eh, ɗan Ali ne kuma shi ma Alin. Kuma muna sa rai zama baban Ali insha Allah.
Allah sarki. Masha Allah.
Wato shi Usman bai aure ba, tare suke kuma 'yan tagwaye ne, in kin gansu ba za ki gani ba.
Ikon Allah.
Ba na manta wata rana na tafi da su Turai. Wato ɗaya daga cikinsu ya je yana tambayar kaya a gurin masu kantin. Ana yi masa bayani, wanda yake tambaya ɗin sai ya koma cikin ƙuryar kanti sai ya gano ɗin. Kin san me faru? Ai fita ya da gudu.
Sun mai gizo.
Ƙwarai kuwa.
Ya ɗauka wancan ne ya tsallaka ya sake koma wani guri.
Ikon Allah.
To shi ina ganin shi Usman ɗin sai a bashi waccan yarinya ɗin.
To amma Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Kana ganin shi Usman ɗin zai yarda?
A'a, ba matsala, ‘'ya'yana ne gabaki ɗinsu.
To.
Kuma duk wanda na gaya wa yana ji.
Haka ne.
Shi ma ɗan Ali da aka samu matsala irin wannan aikin ga yanzu yayi nadama.
Haka ne.
Eh, ba matsala insha Allah, shi kaɗai ya taɓa kuskure min, kuma in Allah ya ina fatan shi ma ya zama shine karo na farko kuma shine karo na ƙarshe.
To wannan ma ai Alhaji ba saɓa ba ce. Domin gashi ya zame min silar samun canjin rayuwa a cikin al'amurana.
Gaskiya ne. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin san ni ɗin da yake ba a nan nake da zama ba. Gaskiya idan na ce akwai gida guda ɗaya a garin nan nawa, na yi ƙarya.
To.
Kuma kamar yadda shi yaron ya ambata miki a karan farko, wato 'yan kwangila ne mu. Yanda yaron yake ɗan kwangila, uban ma ɗan kwangila ne.
Ikon Allah.
Kware kuwa, ai ni ma ɗan kwangila ne ai.
Masha Allah.
Eh, kware kuwa. To gida ne ba mu da shi a nan, sai dai ban sani ba ko idan na gama al'amura na daga bisani idan an yi bikin namu da ke da shi Usman ɗin, in ya so sai mu ranka ya mu koma can, dan ni na fi zama a Switzerland.
Ni Alhaji haka sa na ji wani dam. Ai maganar gida, ai ba matsala ba ne Alhaji. Shi ɗan Ali wannan gida da yake ciki ya zamansa da matarsa. Shi kuma Usman ɗin idan Allah ya yi da Nafisa akwai wani gidan sai a ba su. Kuma Alhaji kai ɗin ma idan Allah ya sa al'amari ya daidaita, ai ina ganin idan nan ɗin ya yi maka sai mu ci gaba da zaman mu a nan. Idan kuma kana ganin kamar ko akwai matsala za mu iya canzawa. Ni fa Alhaji zan iya komai a cikin al'amarin dukiyata don ganin na faranta maka.
Haka aka yi?
Eh.
To ba komai.
Eh.
Kai da kaya ai duk mallakar wuya ne, ko ba haka ba?
To ai shi na gani.
In aka yi na san Allah da nan gaba za a ji daɗin abin.
Amma shi insha Allah, insha Allah.
Za a mora fa. Za a mora ƙwarai da gaske insha Allah.
Mm, insha Allah.
To Allah ya miki albarka.
Alhaji.
Allah ya miki albarka.
Madalla.
Allah ya miki albarka.
Ikon Allah, kaga ina ta ɗokin in zo da lemo da ruwa fa ka gansu nan wai zan fito da su kuma sai na yo gaba.
Kai ki da kar ki da to kwantar da hankalinki.
Kawai ɗoki nake alhajin kawai nake so in gani. Kai. To.
Azumi ma nake yi.
To shikenan. Ta godiya.
Ba komai, ba komai.
Na gode da amsa gayyata ta.
Ni zan koma.
Allah ya ja da rai.
A gaida yara.
To za su ji.
A gaida yara.
Allah ya ja da rai. Allah ya daɗa Allah ya daɗa girma.
A fa gaida yara. To amin, salamu alaikum.
A sauka lafiya.
To sai kin ji ni insha Allah.
Yawwa, to shikenan, madalla.
To salamu alaikum. Madalla.
A'a, a sauka lafiya.
A'a.
Kai.
Salamu alaikum. Usman, zo ka buɗe min ƙofa da Allah. Ai ba na gida. Ai ba mai da kai zaka fita ba. Kai da nace maka ga nan towa. Yanzu nan kaga na sabule tsufan. Na dawo dan Alina. Yanzu ba Alhaji Ali ba ne. Ko zo kake ce kai zo ka buɗe min ƙofa kaji. A to ya zan yi shanin aiki an kira ni sai in ki zuwa. Aiki muka kwana da shi. Labari gare ni. Ba ni sha. Eh? A'a, ba zai yiwu ba. Da Allah ka tsaya ka ji. Haka kurin in je yanda ta faru da kai ni ma ta ringa faruwa da ni. Tsoro na kenan gaskiya. Kada Allah wannan ake maka magana ba, ana so a gaya maka cewa harka ta waru. Wannan yarinya ce tsuleliya, na ganta da ido na, an gaya ma na ga hotonta. Ba wata matsala. Me a ciki yanzu? Kawai ba fa ko sisin mu ba. Za mu sha harka. Allah. A to na karɓa. Haka ne fa, kai dai ka zama farin tsoho kenan. Na je farin tsohon ne, amma dai ai na sauka da kwari na. Bari in fito. Ba matsala, sai ka zo. Ina jiran ka. Mene a ciki? Ba ki kika ja ba. Karɓa zan duk abin da zaki sai dai ki. Harka wasa ba dariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Zara'u. Ke ce kike tafe?
Ni ce.
To kuma daga nan mu shiga ciki mana.
Ban zo don in shiga ciki ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Ai lafiya ba za ta kawo ni wurin ki ba.
Me yake faruwa?
Zuwa ne in sanar da ke abin da kike shirin yi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kin ga dakata Zara'u. Ba fa zai yiwu da mutunci na a cikin garin nan ki dinga zuwa har gida ki nemi ki ci min mutunci ba. Na fa je gida na same ki a cikin lislama, inda kike shiga ba nan kike fita ba. Kika nemi ki min kankanci, na tafi na rabu da ke. Yanzu kika biyo ni nan, to bari ki ji. Ni fa ba tsohuwar kwan lafiya ba ce. Da ni da ke daidai nake da mu gwada yar kashi, ki san kashin da sauran kwarinsa. Yawwa, ki fita ido na a rufe.
Kai kika zaɓa?
Da sannu za ki gane kuskurenki idan kika ce za ki min rashin kunya.
Haka kika zaɓa?
Shaye Haka na zaɓa, shaye-shayen da ake wa zuma idan aka yi wa galla harshe sai ya daɗe. Ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki.
To shikenan. Ki san cewar abin da kike shirin yi za ki tafka babban kuskure wallahi tallahi a rayuwa. Na rantsa da girman Allah dan mijina ba sa'anki ba ne ba. Ki je can ki samu sa'anki. Alhaji Ali shine dan Ali, ina gaya miki. Ki shiga taitayinki.
To, Zara'u manyan gari, ta nan kuma kika bullo. Ai kin riga kin saki. Kin tsaya kallon ruwa, kwaɗo ya riga ya miki kafa. Abin da kike gudu ya faru, ya fi riga ya faru, sai dai ki haɗa da loma tuwo yarinya ki haɗiye. Yawwa.
Ban fahimci abin da kike nufi ba.
Abin da nake nufi, abin da kike gudu ya faru, shi nake nufi ya faru. Alhajin Allah.
Wani Alhaji?
Alhaji Ali mana.
A nan gida?
Alhaji Ali. Ya Haji. Bismillah. Ah.
Assalamu alaikum.
Dan Ali. Dan Ali.
Zara'u.
Me kake a gidan matan nan?
Zara'u, ce nake a miki bayani? Na kake na zo na same ki a gida. Na koro miki bayanai. Na ce ki zaɓi ɗaya. Ko matan nan ko ƴarta. Kika tsaya kina ta da wurwura. Ni kuma garin haka na yi shawara da abin da ya kamata na yi. Na ga abin nan fati burbuduwa nake yi, kuma ga sauƙi ya samu tsakani fa da Allah. Na zo garin ya za a ina ta gumi har abin da na saka a fuska ta ya goge. Matan nan ta gane cewa ni yaro ne. Ko ba haka ba? Ta ce duk da haka ta ji ta gani za ta karɓi abinta. To kuma kiya kike so ya ilahi alamina, ga sauƙi ya samu kuma abin nan fa ba fa haram ba ne, kuma sai ki karɓa?
Da kuɗi na? Da kuɗi na? Yadda nake so haka za a yi yarinya.
Dan Ali. Sa'ar uwata?
Ha to haramun ne ka jiki.
Gaya mata.
Dole zance.
Gaya mata.
Yau da safe aka tare kuma maganar nan ake yi da daddare, dama na zo zan miki bayani a yan kwanakin da za a je a sanya za a yi lissafin nan. Ko Ya haka?
Yarinya ne ma maganin takaici. Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah.
Alhaji, ka ga yarinya da rashin tawalu'u. Wannan ai rashin tawakkali ne. In kika yi haƙuri ni sai mu zama mu tare, ba wani abu.
Hakuri zaki Zarau fa ki tashi.
Ɗebo ruwa Alhaji a ɗan yayyafa Sannu, tashi, ya haƙuri.
Ba matsala, bari abin nan. Haka zaki lallaba.
Ya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kwabo. Kin ci gari gama kin zama babban kwabo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Amarya. Na'am. Yaya? Wai kin san ko wannan mutumin da ya dan samu faraga a kasuwa ko kaka yake sai ya ce zai ƙara aure? Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban, tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa, ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
Da ba wani abu.
To alhamdulillah.
Samu ruwan a yayyafa mata.
Eh, ba ma sai na shiga ba.
To.
Za ka iya kashewa. Yawwa. To tashi mai tawadu.
Kuma kika tashi?
Kokare yake ne nawa. Ke ba kika sa kai. Ko ba ba. Ko an yi tare mu